Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu albarka, masu karama, Allah ya ƙara muku haƙurin bibiyan mu, kuma don Allah ku ci gaba da haƙuri da mu dangane da yanayi na ɗaukan waya, saboda yanayi na yawan jama'a. Kowa a hankali, in Allah ya so ya yarda, zai samu abin da yake so. Don Allah, saboda soyayyar da kuke wa ma'aiki, ku ƙara mana uzuri. Kar ka kira ka ga ba ɗauka ba ka dinga tunanin wulakanci ko wani abu. Harkar mutane tana da wuya. Da Allah a yi mana haƙuri, a yi mana uzuri, kuma muna tafa kan kowa insha Allah. To, game da abubuwa da muka yi, za mu ci gaba da kawo muku su dalla dalla dalla, don rayuwa fa ta yi tsanani fa. Kai dan uwana, rayuwa ta wuce duk yanda kake tunani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan kana salatin annabi 1000, Allah ya baka abin da zaka ci ka sha, ka ba matarka da 'ya'yanka da yaranka da abokananka. Qur'ani yanzu ka yi 50,000. Tun daga lokacin wani mai mulki da muka yi ya gama wulaƙanta ƙasar nan, babu wani abu da zaka yi shi wanda zai zamanto cewa da kayi wannan abin ka ce wai gashi wai zaka ga wai kana samu nan take. Sai da shi dama babban matsalar sa a ce wai mutum kawai yana zaune ya dinga samun kuɗi. To shi Allah cewa yayi wallahu, sai ce yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. To Allah ya ce yana azurta mutane ba tare da hisabi ko bincike ko wani abu ba. Kai ka zo ka ce ka binciki mutane dan me Allah ya yi su? To ka karyata wannan ayan mana. Ai Allah ne ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, ba ni na ce ba. Kai ka zo kana tunanin ni na faɗa, kana tunanin na yi challenging ɗinka. Ina ruwanka? Allah ya ba wani arziki, sai kai bincike, kai hasada, kai kenan kullum ta yaya su wani suka yi arziki tare suka zo suka same ku? A'a, to kake haihuwar ɗa Allah ya bashi annabta, akwai darajar da ta fi ta annabawa ne? To ba a yi mamakin wannan ba. Sannan dan Allah ya ba wani dukiya ka zo kana cewa wai kamar yaya? Wannan hauka ne kawai na mutane, wannan ba sanya Allah yake wa. Dalika fadlillahi yutihi man yasha'u. Allah yana ba da falalar shi ga wanda ya so. A ci a sha aiwa annabi salati. Yawwa. To Muhammadawa, wannan abu da muka yi alkawari, mun yi nari, mun yi hawa'i, mun yi ma'i, mun yi turabi, mun yi akan alkawari za mu dawo da sirri na yadda mu ba za mu zo mu baka wani rubutu ko wata aya ko wata a'a, abin zai zo ne a cikin harufa. Komai yana cikin harufa. Mu aka muke tafiya da shi. Wanda ya gabe da bai je can inda zai samu fahimta. Mu aka muke so, kuma aka muke muna ganin biyan buƙata, kuma yadda muke haka muke gaya wa mutane, ba mu rage komai ba. To saboda haka wannan harufa ka riƙe shi, ki riƙe shi, yayana, kakana, ƙanena, ɗana, kar kai wasa. Babu abin da ya fi Allah ya baka abinka a ce ba ka jingina da wani ba. Amma fa ban ce ka je ka tsaya a ƙarƙashin wani haramun ba ne. Ai ba zai yiwu. Ai komai da Allah ya kawo wata falala ya ba wani, bai ba shi dare hannu da hannu. Ko annabawa ai akwai dalili, akwai siloli da yawa. To saboda haka duk abin da Allah zai baka lokacin da baka da shi, kai haƙuri ka je wurin mai shi, in ya samu ya baka. Wata ran kai ma ya ga kai kake ba wani. Da kana ma wani wanki da guga da kaza, yau kai ake yi mawa. Sai ya ka san da baka da shi, ka daina kanka girman kai da ha'inci da yaudara. Ga sunaye muka ɗauko su kuma a nanari. Karatunmu da ya wuce na gaba, muna so ku gane me muke nufi ne, saboda daga ƙarshe duk abin da muka faɗa kawai ka san me za ka ɗauka ka yi. Amma muka dinga ba ku sirrika satatatata, ai ba amfani. Muna so ne kai ka fahimci ya za ka roƙi Allah. Wallahi mutane da yawa akwai wanda ba su sanya za su roƙi Allah ba. Wallahi kar kai mamaki. Dan akwai mutumin da in ka ce karanta kursi ya ce wani littafin ne. To balle su laƙar ja akun da suke da sarƙa. Ka gani? To saboda haka mun ɗauko taurari na mene? Na nari. Akwai alifin, akwai ha'un, akwai ɗa'un. Akwai alifin, akwai ha'un, akwai ɗa'un. Ɗamula hannu kenan mu da karatunmu na gardawa na zaure. Eh, a yau malamu ba ma gudun a ce mana garda, gardawa ne sosai insha Allah. To saboda haka wannan adadi da ka gani sunaye ne, kowa akwai sunan shi a harufan nan. Akwai na dabba, akwai na aljani, akwai na ruhani, akwai na mala'iku ma duka akwai a ciki. To saboda haka wannan alifin da ka gani yana ɗaukar irin su Awwalu, irin su akwai Awwalu, akwai Aminu, akwai Ibrahim, akwai gasu nan. In ka fara lissafawa sai iyayen da Allah ya yi. Wannan ha babban akwai irin su akwai irin su Hajara, akwai irin su Habibu, ga su nan dai da yawa su ma. Wannan kuma akwai irin su Ɗahiru, akwai irin su, ga su nan dai, kowanne suna akwai harafin da yake hawa kan shi.
Su Ɗalha.
Yawwa, irin su Ɗalhatu. To saboda haka kar ka ce wai dan sunanka nari ne ka buge shi gaba ɗaya koma nari.
Dan za mu dawo, mun gaya muku za mu dinga yin dalilai. In nari ya zo a farko, ga addu'ar da ya kamata ka yi. In hawa'i ya zo a farko, ga addu'ar. To amma kafin mu je nan, mutane za su ƙosa. Ka san mutane da gaggawa. Wani zai ga kamar har yaushe kullum ana ta magana ɗaya. To dan uwana, baka gane ba, saurin me zami? Ai da ka zo ka kwana 1000 kana bibiyan baka gane komai ba, ƙwara ka bibiye mu na wata ɗaya amma ka fahimci abu biyu. Duk inda ka je ka san me ka yi. Makaranta ce wacce ya kamata a ce duk wata akwai masu biyan mu aƙalla miliyan 2, amma muna yi don Allah. Sai dai yanzu za mu ɗora hadiya. Duk abin da ka ce a buga ma meye sadakan, wallahi sai ka biya. A'a, to za a ma kyauta ne kana kwance kana ta baccin ka? Roƙon Allah zan gaya maka wannan, ni ma shi nake yi dan kai ba matsala ba ne. Annabawa duka suna ba da fatawa akan addu'a dan a yi in wata masifa ta taso, Allah ya kiyaye, in wani bala'i ya taso, Allah ya kiyaye. To saboda haka kai ma mutumin yanzu Allah ya baka da Alƙur'ani bayan wafati na manzon Allah. To waɗannan abubuwa duka harufa ne, wannan ilimi ne tafiyayye, ba yau aka fara yin shi ba. Don haka idan sunan kanari ne, kana son ka samu sauƙi, ba fa wai duka ba. Misali aka haɗa harufanka gaba ɗayan aka buga sai ya ba da nari. To ɗan uwana, ka ɗauki wannan alifin, sai ka ɗauki ya Allahu. Ka san nawa za ka yi? Kar ka je ka yi adadin sunanka, amma ya danganta me yake damunka. Kasuwarka ce take lalacewa, bashi ne ya ma yawa, kambun baka, maita, noma ne in kai kullum asara kake, sai masarar ta kusa isa fara goyowa ɗauke ruwa, masifu iri-iri irin waɗannan. To duk baka so Allah ya sa ka yi a lokacin da zaka riski wannan bala'in. Kasuwa ce kullum ka je ko ƙuda ba wani baya hawan kan kayan shi. Can ko ka ga wani da ya buɗe har rige ake, wani na taka wani. Dan uwana, ka koma gun Allah, shi ma Allah ya halicce shi kuma Allah ya roƙa. Ka daina yadda yaudaran ku ake, ana nuna muku cewa waɗannan wai tsubbace tsubbace, wai meye ma tsibbin ne? Tsubbu daban, ɗubbu daban. Ɗubbu gahi nan kowa yana yi, Larabawa ma sun mai da ita sana'a. Munan dan jahiltan lamari, wai mutum bai iya, wai ka ja cewa malamin tsubbu. To me ai tsubbu bokanci ne. Ka ce mun malamin ɗubbu, ai ba matsala ba ne ba. A'a, to saboda haka ya Allahun nan ka ɗauka za ka yi 1135, 1135. Idan sunanka in ka buge shi na zai baka. Dan Allah ka dinga yin wannan kullum da safe kan ka fita gun aiki, ka ce ya Allah, ina neman rufin asiri, bala'in nan da ya daman na bashi, Allah ka kawo min sauƙi. Dan Allah ka je ka jarraba wannan, dan uwana. Idan kai na kwana 7 in baka ga sauƙi ba, ka kira ni a waya. Amma sadaka na abin da zaka yi ba sai kai komai ba, da ka je ka dan ba da wannan sadaka, kan wuni ɗaya, biyu, uku ga abubuwan ka na caccanzawa, sai ka biya ni. Zuwa ne ni ma na biya aka koya mu, ba zan faɗa ma shi kyauta ba. Wanda ya gana da buƙata ya kira ni a waya, mai tsada kaza ne, in gaya ma ka dan ka daina kira na ka ce min wai kai kaza ba ka da shi, ba ka da shi, ba kyauta ni ma na nema ba. Dan saboda haka wannan asalin harufan ne gaba ɗayansu muka yi sakandamin su. Ka gan su nan a jere nan, ko mun fara ɗauko wasu daga ciki. Za mu dawo insha Allahu. Wannan karatu ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi gaggawa, akwai abun alheri a ciki insha Allahu.